A wannan guri da muke ciki, wato guri ne da ake kira Shoprite a jihar Kano, inda aka yi taron Noma Call na wato 5TU. Akwai jihohi daban-daban, jihohi da dama na arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya gaba ɗaya, Kano, Kaduna, a Kebbi, Sokoto, Niger, duk da suka halarci wannan guri. Kuma an yi wannan taro yara da manya, maza da mata, a cikin babban ɗakin taro da kuke gani da yake na sama na Shoprite. A daidai wannan lokaci kuma riga an kammala wannan taro na ranar farko a wannan rana ta Asabar. Idan Allah kai mu gobe, za a ci gaba da cewa akwai manyan mutane da suka ainihin wato a kasance a wannan guri, wanda irin su Bangis, irin su Mi Hassan, irin su El Ma'az da sauransu, wanda sun yi jawabai da dama da Anti Samira. Gobe da Allah ya kai mu, za a ci gaba da wannan taro, kuma za a yi abubuwa da dama kamar yadda aka fara a wannan rana da kuma yadda aka yi. Saboda haka za mu ji wasu daga cikin al'umma da suka halarci wannan taro, shin ya suka ga wannan taro, ko ne suka kare da shi da ya burge su? Sannan daga ƙarshe kuma za mu ji ta bakin shugabannin wasu daga ciki, kasancewa da suka yi a nan gurin da kuma abubuwan da suka faru. Ci gaba da biyo mu.
Sunana Dr. Haibat 52, jihar Kano. Ina jin daɗi, ina farin ciki sosai. Na ga mutane da yawa sosai, kuma na yi farin ciki, na ji daɗi sosai. Mutanen da na gani daga garuruwa garuruwa sun halarci taron sosai, na ji daɗi sosai, na yi farin ciki. Sauran ranaku sosai ma kuwa, ai mu ne manya, muna cikin leaders, dole za mu zo insha Allah.
Ba su shiga 5 ba.
Su yi gaggawar shiga 5 saboda akwai alkhairi.
A taƙaice dai sunana ne Soka Emmanuel John Peter daga Funtuwa, Katsina State. Kamar yadda muka gani, mun zo open call ne na 5T da aka yi a nan Kano, Ado Bayero Shoprite. Abin da ya fi burge ni a wannan taron shine yadda kuka ga jama'an nan da suke nan, ba komai ba ne ya kawo su nan, ba komai ne kuma ya kawo su wannan mataki da suke ba, kawai dala ne 21. Kamar yadda kuka gani, duk wanda kuka gani a nan, dala 21 ne kawai ta canza rayuwarsa. So yanzu ina kira ga al'umma, maza da mata, yara da manya, mu tashi domin mu zo mu canza rayuwarmu, mu tashi domin mu zo mu canza rayuwar 'ya'ya da za mu aiha da al'umma da za su zo a bayan mu. Da dala 21 za ka canza rayuwar iyalinka da generation naka da za su dawo a 5. Saboda haka mu garzayo da wuri mu dawo kamun lokaci ya kure mana. Wayyo Allah, ba a cewa komai. Wannan taro da aka yi, ban san da me zan kwatanta shi ba.
Eh, da farko dai sunana Abubakar Awali, na zo daga jihar Daura kenan. Eh, dalilin da Daura ba. To, dalilin haɗa mu wannan taro da muka yi, muna farin ciki sosai game da yadda kowa ya nuna farin cikin sa a wannan lokaci.
Me ya burge ka a wannan taro?
Eh, gaskiya game da wannan taro, kamar yadda aka bada haɗin kai, kowa da kowa ji daɗin halarta wajen, muka yi abin da muka yi, da kuma yanzu ma muna da sauran kwana 2. To kuma muna fata Allah ya mu lokacin mu zama lafiya.
Suna da kokonto na harkar 5 me za ka ce musu?
Eh, kamar da mutane suke da kokonto, shi fatu na ɗaya ga ba scam ba ne ba, kuma na dai shi ba platform ba ne ba, networking ne. Abin da muke cewa networking, ka gayyaci wani, shi ma ɗin wani gayyace ka. Ba harka bace ba wanda zaka sanya musu kuɗi, amma duk wanda ya ce maka fatu ya ana sanya musu kuɗi, to gaskiya ƙarya ke.
Sunana Baban Soyayya, jihar Kano. Abin da ya burge na cikin wannan taron, na ga 'yan uwanmu talakawa wanda suka fuskanci harkar online na 5Q. Ka fahimce ni? Harkar online ta 5Q, na ga rayuwar ta canja, sun fi ƙarfin bukatun kansu. Don haka ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki na su harkar 5Q.
A sunana Jamilu Abubakar da aka fi sani da Oga Jamilu na J&G Teamwork. Abinda zan ce, ina ba da shawara 'yan uwa waɗanda suke ba sa cikin harkar nan ta 5T, ina ba da shawara su shigo ka'in da na'in. Wallahi da a ce 5T ƙarya ce, jama'an nan da suka zo wallahi ba za ku gansu ba. Da haka akwai manya-manyan mutane da suka gabata a cikin wannan taro. Wannan shi yake tabbatar ma da 5Q alkhairin da yake a cikinta ba za ka taɓa ganewa ba sai kana ciki.
Sunana Injiniya Gali Sadiq. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, duba da irin farin cikin da muka tare a wannan waje na taro. Kowa yana farin ciki, kowa yana annashuwa. Gaskiya alhamdulillah, taro ya yi kyau, 5 alkhairi.
Alaikum, sunana yan waye Garba. Jama'a, kamar yadda mutane suke da faɗa, mu ma za mu ci gaba da maimaitawa. A shigo wannan taro ya burge ni, ganin da mutane suka zo da yawa. Wannan ya nuna cewa tafiya ce ta gaskiya. Da ba samu mutane ba za mu ji ɗar, amma muna tunanin mutum 3,000, amma mun ga mutum sama da 8,000. So ɗakin taron kansa kasa ɗauke mu gaba ki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Sa'ad Abubakar Kaduna, Igabi Local Government, Birnin Road.
Ka zo taron 5 na Noma a jihar Kano, shi ne kawo da Me ya burge ka da wannan?
Na'am. Gaskiya taro alhamdulillah, alhamdulillah, taro ya ƙa'ilar ko ya tunanin kowa. Taro ya burge ni kuma ya bani sha'awa, domin ni ban tunanin zan ga haka ba. A yanke tunanin zan ga mutane, sai na ga ninkin ba ninkin.
Sunana Umar Aliyu daga jihar Gombe.
Me za ka ce kan wannan taro?
To, 5-2 alheri ne, networking business ne wanda ya zo, wanda Allah ya sa bai san lokacin blockchain ba, to Allah ya kawo cikin blockchain cikin sauƙi. Ko ya san harkan ko bai san harkan ba, an sa robot da zai dinga masa trading, yana ajiye masa profit. Saboda haka wanda Allah ya sa yana da kashin arziki ya da rabauta, sai ka ga ya rabauta. Saboda haka 5-2 alheri ne.